Tarkashi. Masu sauraro, sai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda cece kuce ya barke a daidai lokacin da shahararren malamin addinin Musuluncin nan, kuma kazalika tsohon ministan sadarwar ƙasar ta Najeriya a lokacin mulkin Buhari, wato Professor Isa Ali Pantami, a daidai lokacin da ya tabbatar da duniya akan cewa ya zama ɗan jam'iyyar PDP, sannan kuma kazalika PDP ta ba shi automatic ticket, ma'ana shine dai ɗan takara da PDP ta amince zai mata takarar gwamna a jihar ta Gombe bayan da aka kada shi a jam'iyyar APC masu mulki a jihar Gombe. Sai dai masu sauraro, yasa muke so da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda cece kuce ya barke a tsakanin al'umma, inda wasu na ganin cewa kamar fa Allah ya jarabci malam ne, domin malam ya jima yana addu'o'i akan ministoci, da kuma Allah ya tashi sai Allah ya bashi kujerar minista. Sannan kuma ya jima yana yin munanan addu'o'i akan jam'iyyar PDP, sannan kuma yanzu gashi malam ya shiga cikin jam'iyyar PDP dumu-dumu, har ma ya zama ɗan takarar gwamna a jihar Gombe. Inda kuma wasu na ganin cewa to ai dama irin su malam su ne ya kamata a ce su dinga mulkan al'umma, waɗanda sun san ilimin addini kuma kazalika sun san boko. Sannan kuma kowa ya riga da ya san cewa Malam Pantami mutum ne mai tausan al'umma, kowa ya da irin kalaman da yake faɗa. Sannan kuma haka zalika dai muna ɗauke da wasu bidiyoyi wanda shahararren malamin addinin Musuluncin, wato Isa Ali Pantami, yake bayani ga ɗaukacin al'umma a daidai lokacin da aka tabbatar masa da takarar kujerar gwamna a cikin jam'iyyar PDP a jihar Gombe. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su. Sannan kuma muna so dan Allah da mu ji irin naku ra'ayoyin akan shin kuna goyon bayan malam da malam ya tsaya dan takarar gwamnan jihar Gombe dumu-dumu, ko kuma a kuna ganin gwara malam ya koma ya ci gaba da da'awarsa. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan chat mai suna Gido 24 TV, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. To masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun wasu bidiyoyi da kuma irin kalaman da Sheikh Isa Ali Pantami ya yi, bari dai mu fara sako muku irin yadda mutane suka fara ɗauko wasu tsoffin bidiyoyin malam, inda suke ci gaba da ƙara watsa shi kafafen sada zumunta. Wanda masu sauraro, mun kawo muku wannan bidiyo ne wanda idan kun gama kalla muna so za mu yi tsokaci akan wannan bidiyo, inda mutane suna ganin cewa taya malam zai yi wa PDP addu'a kuma yanzu ya koma jam'iyyar PDP. Haba 'yan arewa, ina tunanin ku yake, ina hankalin ku yake? Dan kawai amma dai bari mu fara sa muku bidiyon da kuma irin kalaman da malam ya yi a yau, sannan daga bisani kuma sai mu yi tsokaci da kuma sharhi.
اللهم عليك ب PDP، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة. اللهم من كان فيهم خير نسألك هدايتهم، ومن كان
Roƙon Allah ya ba mu power a duniya da power a lahira. Ina aiki da wannan dama a taƙaice na karɓi wannan dama da aka bani ƙarƙashin jam'iyyar mu ta People's Democratic Party. Ina godiya ga shugabanni na jam'iyya daga matakin ƙasa, jiha, ƙananan hukumomi da kuma ward gaba ɗaya, da cewa wannan kara da aka mini, Allah ya fishe mu kunyan juna. Allah Ta'ala ya ba mu ikon kiyaye amanan juna. Allah ya ba mu ikon taimakon juna. Allah Ta'ala kada ya bar mu da wayanmu a ciki. Gwamnati da aka yi a jihar Gombe daga 1999 zuwa yanzu, People's Democratic Party ta yi shugabanci na shekara 16, daga shekara ta 2003 zuwa 2019. Mafiya yawan ayyuka da aka samar a jiha, wato na ci gaban al'umma, wannan jam'iyya cikin taimakon Allah ita ta yi. Ta samar da jami'ar jiha, a lokacin ta aka samar da jami'ar tarayya, a lokacin ta aka samar da School of Nursing, a zamanin ta aka samar da university na Kumo, a zamanin ta aka samar da polytechnic a Bajoga, a zamanin ta aka samar da College of Education na Billiri, in addition to makarantu da dama. A ƙarƙashin wannan shugabanci aka samar da international airport, aka samar da international conference center, international hotel, aka samar da ainihin stadium da al'amura da yawa. A wannan shugabanci a lokacin.
An samar da hanya a jihar nan na kilomita sama da 3,000. Aka samu kuma bunƙasa asibitoci kamar wanda ke Balanga da Talase da kuma Kashere da makamantansu. Kuma aka samu human empowerment, mutane suka samu kuɗi a cikin aljihunsu, suka samu walwala, suka samu arziki, kuma suka samu rufin asiri. Burinmu a wannan hali ba abu ne da ya shafi Isa ba, abu ne na jihar Gombe. Wannan project ba ni ya shafa ko jam'iyya kadai ba, ya shafi dukkan al'ummar jihar Gombe. Fatanmu shine a samu shugabancin da ko Billiri ko Kaltungo ko Shongom da mutumin da ke daga Gombe ko Nafaɗa ko Bajoga ko Kwami ko Dukku ko Akko ko dai ba. Manufarmu dukkanin su zama mutane ne guda ɗaya, babu bambanci na gari ko kabila ko addini ko abin da ya kama da haka. Burinmu shine al'ummarmu mu gudu tare mu tsira tare. Wannan da ikon Allah za mu cimma buri. Jarrabawa da muke ciki na talauci, kamar da National Multidimensional Poverty Index suka ce, level of poverty a jihar Gombe yanzu ya kai 74.5, bi ma'ana percent kenan. Bi ma'ana a dukkan mutum 100, mutum 74 zuwa 75 suna rayuwa a cikin talauci. Burinmu mutane su samu arziki da rufin asiri. Muna roƙon Allah ya taimake mu akan waɗannan manufofi. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Allah ya taimaki jam'iyya, ya taimaki jiha, ya taimaki ƙasa. Allah ya samu wanye lafiya. Power! To, wassalamu alaikum.
To masu sauraro, kamar yadda kuka kalli wa'innan bidiyoyi guda biyu, muna so don Allah ku ci gaba da bibiyan mu. Bari mu yi wasu tsokaci, sannan kuma za mu kai ga sako muku wasu rahotanni gami da kuma wasu bidiyoyin daidai akan shahararren malamin addinin Musulunci, wato Professor Isa Ali Pantami, wanda wasu suna ganin cewa bai kamata a ce malam ya koma jam'iyyar PDP ba, kamata ya haƙura da siyasa ma gaba ɗaya. Wasu kuma suna ganin da malam ya haƙuri ma ya zauna a jam'iyyar APC din ne. Wasu kuma suna ganin da ma malam ya koma ya ci gaba da da'awarsa da kuma kira da abu Allah. Kowa dai da irin furucin da yake bayyanawa. Amma dai bari mu ci gaba da tsokaci, sannan kuma mu kawo wasu rahotanni da kuma wasu bidiyo. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyan mu na wannan rahotannin har ƙarshe, akwai abubuwa a can ƙarshe. To masu sauraro, kamar yadda kuka ji wato shahararren malamin addinin Musuluncin nan, wato Professor Isa Ali Pantami, kamar yadda kuka ji wasu jawabai da yi a daidai lokacin da jam'iyyar PDP ta dai tabbatar masa da automatic ticket na kujerar tsayawa ɗan takarar neman gwamnan jihar Gombe kai tsaye ba tare da an yi primary election ba, a daidai lokacin da jam'iyyar APC masu mulki a jihar Gombe suka kwarfe malam, inda dai suka bayyana akan cewa malam ya faɗi, inda dai suka bayyana akan cewa malam ya faɗi a neman takarar kujerar gwamna da yake a jam'iyyar APC, inda tuni dai malam ya koma jam'iyyar PDP, inda kuma nan take PDP, inda jam'iyyar PDP a halin da ake ciki dai suka tabbatar da malam automatic ticket a matsayin sa na ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP na jihar Gombe. Sai dai kuma tuni da mutane suka fara ɗauko wasu tsofaffin bidiyoyin malamin a daidai lokacin da yake suka ga jam'iyyar PDP, inda mutane da dama suka fara ɗauko bidiyo, musamman ma irin bidiyon da Malam Pantami yake addu'a ga jam'iyyar PDP a wancan lokaci, kamar yadda kuma za ku ga mun saka muku wannan bidiyon. Masu sauraro, mun kawo muku wannan bidiyon ne domin irin yadda mutane suke ci gaba da cece kuce a kafafen sada zumunta. Ba wai mun kawo bidiyon ne da wata manufa ba, a'a, mun kawo bidiyon ne saboda su waɗanda suke yada wannan bidiyo suke ƙara cece kuce a kafafen sada zumunta. Shin kun fi so waɗanda za su ci gaba da cin ubanku su ci gaba da mulkar ƙasar ne? Shin wai yaushe ɗan arewacin Najeriya za su gane? Shin yaushe arewacin Najeriya za su gyaru, san waye shugabanninsu? Kowa ba wai muna nuna goyon bayan mu kai tsaye ne 100% ga malam ba, aikin mu kawo labarai, amma muna so 'yan arewacin Najeriya da ku gane. Malam idan a baya bai fuskanci siyasa ba, malam idan a baya malam ya yi amfani da wancan lokaci, lokacin da PDP take mulkar ƙasar ta Najeriya da kuma irin yadda ta damalmala ƙasar. Shi yasa a wancan lokaci malam ya yi amfani da fahimtarsa da kuma abubuwan da ya fahimta a wancan lokaci har yake yau jam'iyyar PDP addu'o'i. Yanzu kuma malam ya ga gware shiga harkar siyasa, inda malam na ganin cewa idan irinsu ba su shiga cikin kujerar siyasa ba, babu yadda za yi arewacin Najeriya su farfaɗo daga halin da suke ciki. Shi yasa malam ya tsaya neman kujerar takarar gwamnan jihar Gombe a jam'iyyar APC, bai ci ba, inda su kuma nan PDP suka gayyato malam suka bashi automatic ticket. Su kuma masu cece kuce suna ta cece kuce ne akan cewa Allah ya wai ya jarabci malam da san mulki.
Ya gama zage-zage aka ba shi minista, sai kuma ya shiru. Bayan ya ji daɗin kujerar minista, yanzu kuma ya koma yana neman kujerar gwamnan jihar Gombe a jam'iyyar PDP, a cikin jam'iyyar da ya jima yana mata addu'o'i munana, yanzu kuma gashi ya faɗa cikin jam'iyyar tsundum. Wasu suna ganin cewa tabbas malam ya zo ne don ya gyara, inda kuma wasu suna ganin cewa kamar malam ya ji daɗin mulki ne, shi yasa malam yake so ya ga ya ci gaba da gudanar da mulki, shi yasa ya fito yake neman takarar kujerar gwamna a jihar Gombe kuma a cikin jam'iyyar PDP. Shin masu sauraro, kafin mu kai gaba, muna daidai yar tambaya a gare ku. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan Malam Isa Ali Pantami da ya ci gaba da gudanar da harkokin siyasa dumu-dumu? Kuma kazalika, shin kuna goyon bayan malam ya tsaya tsayin daka akan neman kujerar takarar gwamnan jihar Gombe, ko kuma a'a, kuna ganin gwara malam ya koma ya je ya ci gaba da gudanar da da'awansa da kuma kira abu Allah? Masu sauraro, muna so don Allah da mu ji irin naku ra'ayoyin akan shahararren malamin addinin Musulunci, wato Professor Isa Ali Pantami. A ɓangare guda, wasu suna ganin cewa kamar Allah ne ya jarabci malam da son mulki, wasu suna ganin malam ya ji daɗin mulki ne, shi yasa malam yake son ya ci gaba, inda kuma wani ɓangaren kuma suna ganin cewa kamar fa malam ya zo ne don ya yi gyara, domin malam ya ga irin yadda abubuwa suke ci gaba da taɓarɓare a arewacin Najeriya, shi yasa malam yake son ya faɗa harkar siyasa. Kowa dai da irin fahimtarsa, domin kun san a Najeriya kowa na da 'yancin faɗin albarkacin baki, kuma kazalika duk wanda ya sake ya tsoma kafarsa cikin siyasa, duk abin da ya ji sai dai ya toshe kunnensa. Kama dai ga magoya bayan Professor Isa Ali Pantami, kuma muna ƙara kira a gare ku, duk abin da kuka ji 'yan adawa suna faɗa, sai dai fa ku ja ku yi shiru, domin malam ya riga da ya tsoma kafarsa a cikin harkar siyasa. Haka zalika kuma 'yan adawa, duk wani cece kuce da kuke ci gaba da faɗa, sai dai fa ku faɗa, tunda malam ya riga da ya sa kafanshi a cikin siyasa, kuma malam yana da irin nashi manufofin. Ku masu cece kuce, kamata ya ku ba wa malam dama. Ba za mu ce ku mara wa malam baya ba, a'a, ku ba wa malam dama har Allah ya taimaka malam ya samu nasarar zama gwamnan jihar Gombe. Sai ku ga shin shi ma zai irin abubuwan da 'yan siyasa suke yi ne, ko kuma a'a, malam zai kamanta gaskiya ne a matsayinsa na masanin Kur'ani da kuma masanin boko, wanda kowa ya riga da san cewa malam ya yi zurfi a karatun boko, kuma kazalika kowa ya riga da san cewa malam ya yi zurfi a karatun addini. Ke yasa wasu da dama, saboda waɗannan dalilai ne ma yasa mutane da dama suke goyon bayan ganin malam ya tsaya neman kujerar gwamnan jihar Gombe. Yasa dai masu sauraro, kuma dai muke so dan Allah da mu ji irin naku ra'ayoyin. Sai dai kuma ga wasu jawabai da wato tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani Isa Ali Pantami ya zama dan inda ya zama dan takarar gwamna a jam'iyyar PDP. Rahotanni sun tabbatar da cewa tsohon minista Pantami ya samu tikitin takara kai tsaye a Gombe domin fafatawa a zaɓen shekarar da za a gudanar 2027. Pantami ya fito ne a matsayin ɗan takara guda ɗaya tilo yayin tsarin tabbatar da 'yan takarar jam'iyyar da aka gudanar a ranar Talata a jihar Gombe, kamar yadda jaridu suka wallafa. Shugaban kwamitin zaɓen PDP na Gombe, Gregory Yallock, ya sanar da cewa Pantami ya samu ƙuri'u 52,955 daga dukkan mazaɓun majalisar dattawa uku. A cewarsa, Pantami ya samu ƙuri'u 16,781 a Gombe ta Arewa da 12,000 a Gombe ta Tsakiya tare da 23,000 a Gombe ta Kudu, wanda wannan shine ya ƙara ba wa Pantami damar wanda shine ya ba wa Pantami damar dokewa da kuma cin zaɓen da gudanar na primary election. Bayan tabbatar da shi, Pantami ya bayyana cewa ƙudurinsa ba na neman mulki don amfani da kai ba ne, illa ya yi wa al'umma hidima. Kamar yadda Pantami ya bayyana, ya ce manufarsa ita ce haɗa kan jama'ar Gombe tare da tabbatar da cewa bambance-bambancen da ke tsakaninsu ya zama ƙarfi ba rauni ba. Pantami ya bayyana cewa Gombe ce ta uku cikin jihohin Najeriya mafi fama da talauci, inda kaso 74.5 na jama'a ke rayuwa cikin matsanancin hali. Ya ce wannan ba batun neman mulki ba ne, illa hidimtawa bil'adama. Ba batun isa ba ne, batun Gombe ne, babu wariya a tare da mu. Muna son bambance-bambancenmu su zama ƙarfinmu ba rauninmu ba. Gombe ita ce jiha ta uku mafi fama da talauci a Najeriya, inda alƙaluman talauci suka kai kusan kaso 74 cikin 100. Wannan nufin jama'armu na rayuwa cikin matsanancin talauci. Ya ce shirinsa shine fitar da jama'a daga ƙangin talauci, musamman ta hanyar bunƙasa ilimi da noma na zamani mai amfani da fasaha.
Tsohon ministan Sheikh Isa Ali, Professor Isa Ali Pantami, ya ƙara da cewa yana da niyyar bunƙasa masana'antu tare da jawo jarin ƙasashen waje domin samar da ci gaba ga jama'ar jihar ta Gombe. Kamar yadda shahararren malamin addinin Musuluncin ya dai bayyana aniyarsa da kuma ƙudurinsa, wanda su ne dalilan da ya sa ya fito domin neman takarar kujerar gwamnan jihar Gombe.